Jama'a, assalamu alaikum. Ina mu abota bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Duniyar Labarai TV, wadda take kawo muku littattafai na yaƙi. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wannan shahararren littafin naku mai suna Basadaukiya na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ku danna mana subscribing akan YouTube channel ɗin nan tamu mai suna Duniyar Labarai TV, kana ku danna ƙararrawar kaɗawa, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka samu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Yanzu za mu ci gaba da kawo muku wannan littafin na mai suna Basadaukiya na Abdulaziz Sani Madakin Gini. A can baya dai mun tsaya muku inda domin wannan ne karo na farko da wani mahaluki ya taɓa samun damar murɗe hannunsa, bare ma har a kusan kai shi ƙasa. Babban abin da ya jefa Husaru cikin takaici shine ya mace ce ta wulaƙanta shi haka a gaban dakarunsa waɗanda suka tabbatar da jarumtakarsa. Husaru ya zare takobinsa ya dirfafi matar Mujahid gadan-gadan. Ko da ganin haka sai ita ma ta zare wata takobi da ke rataye a kafaɗarta ta nufe shi ba shakkar komai ba. Sai da ya rage saura bai fi taku uku ba su haɗu, sai kawai aka ga Mujahid ya dako tsalle ya dira a tsakiyarsu. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Mujahid da Husaru. Ita kuwa matar Mujahid sai ta goma gefe ɗaya ta zauna tana lura da motsin sauran dakarun. Mujahid da Husaru suka fara zagayawa juna, kowannensu na lura da motsin ɗan uwansa. Ko ƙifta idanu ba sa yi, kai da gani ka san cewa kowannensu ya ƙware a iya yaƙi kuma sun san makama da lago. Bayan sun zagaye juna kamar sau uku, sai suka katame da azababben yaƙi. Suna masu kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne. Sai da suka shafe lokaci mai ɗan tsawo a hakan, ɗayansu bai samu nasarar komai ba. Ko da ganin haka sai Mujahid ya sauya salon faɗa, ya fara tsalle-tsalle da yin alkafura a sama tamkar baya jin nauyin jikinsa ko kuma yana da fuka-fukai irin na tsuntsaye. Nan da nan Mujahid ya fara rikirkita Husaru, ya zamana cewa yana shawagi a sama tamkar bayyanar walƙiya da ɓacewarta. Nan fa ya zamana cewa Husaru baya iya mai da martani sai ƙoƙarin kare kai. Babban abin da ya tayarwa da Mujahid hankali shine duk sa'ad da ya sari jikin Husaru sai ya ji kamar dutse ya sara. Shi kuwa Husaru ya kasa taɓa jikin Mujahid. Lokacin da wannan gumurzu nasu ya ƙara tsamari, sai Husaru ya fara amfani da ƙarfin sihiri yana watsa wa Mujahid wuta, kibiyoyi da tsitakoki, amma sai ya ga waɗannan mugayen abubuwan sun kasance sun kasa tasiri a jikin Mujahid. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face addu'ar da Mujahid ya fara yi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Husaru kenan, ya tabbatar da cewa yau fa watan jin kunyarsa ya kama, don haka sai ya ƙara zage dantse iya ƙarfinsa yana ƙoƙarin ya kai Mujahid ƙasa da ƙarfin tsiya. Shi kuwa Mujahid ya ƙi zuwa ƙasa. Bisa mamaki sai Mujahid ya ga ya samu nasarar yankar jikin Husaru a cinya har jini ya zuba. Cikin razana Husaru ya ja da baya yana mai dafe raunin.
Ya ƙura wa Mujahid idanu cikin mamaki, ashe ba wani abu ba ne ya janyo wannan nasarar ba face addu'ar da Mujahid ya fara karantawa a ransa, wacce ta tarwatsa sirrin tsafin Husaru. Yayin da sauran dakarun suka ga Mujahid ya samu wannan nasara a kan shugabansu, sai suka taso gaba ɗayansu suka afka masa. Ho ho ho! Nan fa wuri ya sake yamutsewa, ko da matar Mujahid ta ga an yi wa mijinta rubdugu, sai ta yunƙura da nufin ta kawo masa ɗauki, amma sai ya yi mata nuni da kada ta zo bayan buƙatar agaji, don haka sai ta koma ta yi zamanta, shi kuwa ya ci gaba da fafatawa da su, ya zamana cewa ya zame musu alaƙaƙai. Abin da ya ɗaurewa dakarun kai shine baya son ya cutar da su, amma sai ya yi ta bugunsu yana zubar da su ƙasa. Nan da nan Mujahid ya fara yin lage-lage da su, sai ga su a zube a ƙasa magashiyan sun kasa tashi. Ko da ganin haka sai Husari ya yi kururuwa cikin matuƙar fushi, ya yi jifa da takobin hannunsa, ya rugo zuwa kan Mujahid da mugun nufi. Ko da matar Mujahid ta hango abin da ke shirin afkuwa, ta tabbatar da cewa idan har Husaru ya riski mijinta zai iya yi masa mugun lahani, sai kawai ta daka tsalle a sama daga inda take zaune tana mai karanta wata addu'a. Sai ta tafi shu kamar an cilla ta daga cikin baka. Kawai sai aka gani aka yi ta doki ƙirjin Husaru da ƙafafunta biyu. Take Husaru ya yi sama tamkar an cilla shi daga cikin baka. Kawai sai gani aka yi ta doki ƙirjin Husaru da ƙafafunta biyu. Take Husaru ya yi sama tamkar an janye shi da ƙugiya, ya je ya manne a jikin ginin rijiyar nan, ya silale ƙasa sumamme, jini na zuba ta cikin hancinsa da baki. Ko da ganin abin da ya faru, sai ragowar dakarun nan da ke zube a ƙasa a galabaice suka miƙe zumbur suka tsere. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ba su taɓa ganin mutumin da ya taɓa kai Husaru ƙasa ba sai yau. Babban abin mamakin ma shine 'ya mace ta kai shi ƙasa. Bayan nan gaba ɗaya dakarun sun gudu, sai Mujahid ya dubi matarsa ya yi murmushi ya ce, "Ya ke Sakinat, mu yi sauri mu kaɗa raƙumanmu zuwa cikin kasuwa mu nemi masauki tun kafin a sake turo waɗansu dakarun da za su zo su yi wa dukiyarmu ɓarna." Ko da jin wannan batu, sai Sakina ta dubi mijinta cikin matuƙar damuwa ta ce, "Ai ni abin da nake tsoro ma shine za a iya bin mu har cikin kasuwar a kashe mana raƙuma kuma a kashe mana haja." Ko da jin haka sai Mujahid ya yi murmushi ya ce, "Kar ki damu ya matata, ai addu'a makamin mumini ce, mu ci gaba da yin addu'a, da yardar Allah babu abin da zai same mu ko dukiyarmu." Ko da gama faɗin hakan sai Mujahid ya kaɗa raƙuma, Sakina ta taimaka masa suka nufi hanyar kasuwa. Masu iya magana suna cewa idan ka je gari ka ga jama'ar gari na da jela, kai ma ka ɗaura, ka nemi ta tsumma ka ɗaura domin ka zauna lafiya da kowa da komai. Lokacin da Mujahid da Sakina suka iso kasuwa, sai ya lura cewa mutanen birnin masu kwaɗayi ne matuƙa da son abin duniya. Saboda Mujahid yana son raƙumansa da dukiyarsa su tsira, sai ya kira sarkin kasuwa gefe ya yi masa alheri na dinare 100, ya ce da shi yana da raƙuma guda 362, yana neman wurin da zai adana waɗannan raƙuma da hajojinsu idan babu wanda zai iya yi masa ɓarna. Ko da jin wannan batu sai sarkin kasuwa ya ce shi yana da wuri mai matuƙar sirri, amma nawa zai biya shi ya yi masa gadin dukiyar tasa? Mujahid ya ce Zan baka dinare 500. Sarkin kasuwa ya ce, "A'a, ba zan karɓi hakan ba, domin wannan aikin da zan yi maka mai haɗarin gaske ne. Na sani cewa ba ka kai dukiyarka gaban sarauniya ba, domin inda ka kai ta tuni ta raba ka da rabinta. Al'adarta kenan, idan sarauniya ta fuskanci cewa ni ne na ɓoye maka dukiyarka, za ta iya sawa a kai ni kurkuku kuma a raba ni da duk abin da na mallaka. Idan har kana son na ɓoye maka wannan dukiya, sai dai ka biya ni dinare 3,000, kuma ka sani cewa kai kanka da wannan matar taka kuna cikin haɗari, dole ne kuma ku ɓuya." Ko da jin haka sai Mujahid ya cika da mamaki ya ce, "To wai shin ita wannan sarauniya taku wace irin ɗabi'a ce da ita ne, bayan ta ƙwace wa mutum dukiya kuma shi ma sai ta zalunce shi?" Sarkin kasuwa ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Ya kai wannan baƙo, ka yi sani cewa duk da ban ga fuskarka ba, a yanzu na fahimci cewa kai kyakkyawa ne. Haka ma matarka, domin da idanunku kawai na lura da hakan. Ka yi sani cewa sarauniyarmu ba ta taɓa yin aure ba kuma ba ta taɓa haihuwa ba, amma tana da wata muguwar ɗabi'a wadda duk sa'ad da ta ga saurayi kyakkyawa sai ta yi lalata da shi, sai ta sa a kai shi wani kurkuku mai suna Sijinul Maut a tsare shi ɗaurin rai da rai. Tabbas idan sarauniya ta yi arba da kai, sai hakan ta faru a gare ka. Ita kuwa wannan kyakkyawar matar taka ta zama kuyangarta kenan mai yi mata hidima." Ko da Mujahid da Sakina suka ji wannan batu, sai hankalinsu ya dugunzuma. Saboda haka sai suka amince da buƙatar sarkin kasuwa, suka ba shi dinare 3,000. Nan take sarkin kasuwa ya sa aka kaɗa raƙuman su Mujahid zuwa cikin wani ƙaton kango. Bayan raƙuman sun gama shiga, sai aka rufe ƙofar kangon. Ya zamana cewa daga sarkin kasuwa sai su Mujahid ne kaɗai a cikin kangon, wato su uku rak. Kawai sai suka ga sarkin kasuwa ya shiga ɗaga wasu dammai na ciyawa. Gama yin hakan ke da wuya, sai ga murfin wata tsohuwar rijiya mai faɗin sosai. Sarkin kasuwa ya buɗe wannan murfin rijiyar, sai ga hanya zururu zuwa gidan ƙasa. Sarkin kasuwa ya kama akalar raƙumin da ke kan gaba ya ja shi zuwa cikin wannan gida na ƙarƙashin ƙasa, yana mai cewa da su Mujahid, "Ku koro ragowar raƙuman su biyo bayanmu." Ba tare da wata gardama ba suka bi wannan umarnin. Kawai sai tsintar kansu suka yi a cikin wani wangamemen gida mai yalwar faɗi da ɗakuna barkatai har da rijiya, kuma ga wasu hadiman mata su bakwai suna ta ɗan aikace-aikace. Al'amarin da ya ɗaure wa Mujahid da matarsa Sakina kai kenan. Suka cika da mamaki domin ba su taɓa tsammanin cewa wajen zai kasance haka ba. Ko da hadiman matan nan su bakwai suka hango sarkin kasuwa janye da raƙuma da kuma baƙi, sai suka tarbe shi cikin murna. Nan take suka taimaka masa wajen kora raƙuman zuwa cikin babban fili, suka zazzaunar da su ƙasa, sannan suka shiga sauke hajojin da ke kansu. Babu abin da ya ƙara baiwa su Mujahid mamaki face yadda matan bakwai suka zage damtse suke aiki tamkar ba mata ba. Sai da aka kammala sauke kayan gaba ɗaya, sannan sarkin kasuwa ya yi wa su Mujahid jagora zuwa wani ɗaki mai kyau Wanda aka shimfiɗa kilishi mai taushi a cikinsa. Da shigarsu cikin ɗakin sai suka zauna su ukun, sannan ɗaya daga cikin hadiman matan nan ta kawo wa su Mujahid abinci mai kyau gami da ruwan sha ta ajiye a gabansu ta fita. Shin sarkin kasuwa zai ɓoye su Mujahid ba tare da Sarauniya Ɗulaiba ta gansu ba? Wane irin mataki Sarauniya Ɗulaiba za ta ɗauka a kan sarkin kasuwa idan ta gano cewa shi ya ɓoye su jarumi Mujahid da matarsa Sakina? Shin sarkin kasuwa ba zai ci amanar su Mujahid ba? Ku biyo mu a ci gaban wannan littafin. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haskaka kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Salamun alaika ya karimin mukarramu, ma'adinin sirrin lahi, kanzi ilahi. Ku danna mana subscribing akan YouTube channel ɗin nan tamu mai suna Duniyar Labarai TV. Kana ku danna ƙararrawar kaɗawa ta inda za ku anga samun sababbin littattafai da zarar mun ɗora. Sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa. Ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka daɗaɗa kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Allah, duk waɗanda suke cikin mawuyacin rayuwa a cikin ƙasar nan tamu da duk faɗin duniya, Allah ka fitar da su. Ƙasashen da suke cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, fama da faɗace-faɗace, 'yan Boko Haram, 'yan kidnapping, Allah saboda alfarma Annabi, Allah ka kifar da dukkan mai sharri akan musulmai. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa shugabanninmu su tausaya mana, su ji kanmu saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.